Ki zo ga ruwan nan fiye watan nan na shirya miki, ki zo ki ɗauka ki zazzagaya ko kya samu ki siyar da wuri ki ƙara dawa ki ɗauki wani.
To mama, ga nan zuwa, ina zuwa.
Ai hanzartawa zaki. Ki maza ki zo ko ma samu kuɗin abincin girkin dare ko?
To mama, ai ganin nan.
Gashi nan dai din na haɗa miki ai.
To.
A wai kin ma ci abinci kuwa?
A'a mama, ba zan ci ba, a bar wa Nuhu da Ummi kawai. Ni in na dawo kawai na sha gari.
To, yan nan Allah dai ya miki albarka.
Amin mama.
Bari in kama miki, kin gani ya na cika robar da yawa. Kama kama mu gani. Bismillahi.
Hai.
Yawwa. To, Allah ya bada sa'a.
Amin.
Allah ya kiyaye.
Amin mama.
Yawwa. Maza ki siyar ki dawo.
Ta. To mama, na tafi sai na dawo.
Aha, a da lafiya.
To.
Aisha, ki kula da titi fa.
To.
Kuma kar ki yadda ki shiga inda biki sani ba.
To mama.
Tun da baban Aisha ya mutu, yau wata 6, Aisha ta daina zuwa makaranta.
Ya za ta ci gaba da zuwa wannan makarantar bayan sun tashi sun koma wata sabuwar gida?
Ai babata ta ce tashinsu daga tsohon gidansu ba zai hana ta zuwa makaranta ba.
Kila an samun mata wata makarantar a can kenan kusa da gidansu.
Ita ta faɗa miki haka?
Bata faɗa mini haka ba, ni ce kawai na faɗi.
Kubura, ki daina gigiwar faɗar abin da baki sani ba. Haka rannan malamar mu ta tambaye ki a makaranta, wa yake da labarin Aisha, kika yi zambar kika ci kina da shi.
Sun tashi daga tsohon gidansu. Malama ta ce wai ko na san inda suke. Eh, ni kuma na ce mata ban sani ba.
Kika ce me? Kika ce me? Na ce na san unguwar da suka koma.
Ni ce nike magana haka? Ni fa cewa fa kawai na yi na san inda suka koma. Kin fa san na girme ki kike mun haka.
To ai kuma malama da headmaster sun ce ki raka su gidan, kika ce ban sani ba.
Ai daman ban ce na san gidansu ba, ni fa cewa fa kawai na yi na san unguwan da suka koma.
Shi yasa na ce ki iya bakinki, ki daina faɗar abun da baki sani ba, Kubura.
Kin ga Laraba, ba na son tsokana ta da kike yi. Zan kai fa ƙaranki wurin malama fa zan je.
Ki kai ƙarar tawa mana, sai me? Iyaka in malama ta tambaye ni in ce ƙarya kike mini.
In muka koma gida sai na faɗa ma babata in ce kina kira ta maƙaryaciya.
Ni ban kira ki makaryaciya ba, cewa na yi ki daina faɗin abun da baki sani ba, Kubura. Ba na so, ba na so, ba na son sharri.
A sai fiya wata mai sanyi. Akwai fiya wata a nan. Fiya wata mai sanyi. A sai fiya wata mai sanyi.
Ah, ke mai fiyota?
Na'am.
Zo da Allah.
To.
Fiyota nan da sanyi?
Akwai sanyi sosai malam.
Da Allah to ba ni guda ɗaya.
To malam, gashi.
A gashi gashi, ai fiyota da sanyi dole dole mu baki ai.
Na gode. To. A sai fiya wata mai sanyi. Fiya wata mai sanyi.
Ke mai fiye wata?
Na'am.
Ruwan da sanyi dai ko?
Eh, akwai sanyi sosai.
To, kawo nan.
To, gashi. Malam, guda nawa?
Nawa nawa ne tukuna?
Naira 10 10.
Ba ni guda ɗaya nan.
To malam, gashi.
Kai, amma ruwan da sanyi, ke ƙaro min ɗaya.
To, gashi. Kai, akwai sanyi ruwan sosai, yanzu na fito da
Ai, ana rana ne. Wai, ke guda nawa ne ma rage a cikin bokitin?
Sauran guda 11 ne ya rage.
11, nawa kenan guda 11?
11, 11, 110 kenan.
Da kyau yarinya, ashe kin iya lissafi. To kuma guda 20 ya zama nawa kenan?
200, 200 kenan Alhaji.
Da kyau. Yarinya kin iya lissafi. To ya aka yi kuma ba kya zuwa makaranta? Kuma gashi kin iya lissafi, kina da ƙoƙari. Amma bari in sake gwada ki da wata tambaya. Guda 45 ya zama nawa kenan?
200, a tara da 200, 400 kenan. A tara da naira 50, 450. Alhaji, guda 45 ya kama 450 kenan.
Da kyau. To saboda ƙoƙarinki, ba ni guda 40.
40 kuma Alhaji?
Ai na wajena ba su kai 40 ba, guda 11 ne.
A'a, yo ba kasuwanci ki ba, je ki karɓo a shagon kuma na.
Ai ba mu da shago, amma in kana so zan yi sauri yanzu in je in anso maka a gida.
A ina gidan naku yake?
A Bugere yake.
Kai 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 kai, ai Bugere da nisa. Ke yanzu daga can kike zuwa nan kullum?
Eh Alhaji, in kana so yanzu nan zan yi gudu in je in karɓo maka. In kawo ma yanzu yanzu.
To ya sunan ki tukuna?
Sunana Aisha.
To kada ki damu Aisha, kin ji ko? Ki zo nan shagon gobe yanzu ki kawo mu guda 40 ɗin, zan saya gaba ɗaya in biya ki.
Da za ka yadda Alhaji, da yanzu sai in je in anso maka a gida.
Na ce kada ki damu Aishatu. Ai gobe ma rana ce. Yanzu bari in sai sauran wannan guda 11, gobe sai ki kawo mun guda 40 ɗin.
To shikenan Alhaji, na gode.
Yawwa, kwashe su gaba ɗaya ki zuba mun cikin shago kan teburin can.
To, bari in je in kai.
Eh.
Nan ciki ko?
Eh.
Can a kan nan?
Yawwa, to zuba su ana. Dora su. Yawwa to.
Alhaji, na zuba.
Yawwa Aishatu, to na gode. Nawa kenan ya kama?
110 kenan.
110?
Ka sha biyu kuma ɗazun 130 kenan.
To riƙe haka.
Kai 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 kai. Alhaji, ai ba ni da canji, 500 ce fa ka bani. Sai dai in je in nemo canji gaskiya.
A'a, ba komai Aisha. Ai tun da kin ansa tambayoyin da na miki daidai, to na ba miki canjin ma. Ki riƙe kawai.
A'a gaskiya Alhaji, ni gaba ɗaya kuɗin sun yawa. Ni fa kuɗi na naira 130 ne. Canji kuma kaga canjin ka ya kama ₦70.
Ai ni na ce na baki.
Gaskiya.
Eh? Ni na ce na baki. Na san ko nawa ne canji na, ai kuɗi na ne. Kada ki damu, ki riƙe duka, na ba miki, kin ji ko?
Gaskiya Alhaji, kuɗin sun yawa. Ta ya zan faɗa wa babata in ce an bani kyauta?
To in ba kin faɗa mata ba, yaya za a yi ta sani? Kada ki faɗa mata. Ni na baki kuma kyauta na baki. Don haka ban ciki damun da su ba, jiki kawai.
To Alhaji, na gode.
Yawwa.
Allah saka da alkhairi.
Shikenan Aisha, sai goben. Kai ki manta fa.
To shikenan.
Goben ki kamun guda 40 ɗin.
To in Allah da Alhaji ba zan manta ba, zan kawo maka da wuri ma. Na gode Alhaji. Laraba! Kubura! Laraba, Aisha ce take magana! Laraba!
Kai, ki tsaya! Wancan ba Aisha ba ce?
Kubura, kuna ji na?
A ina?
Gani nan!
Ga ta can a tsallaken titi tana ɗago mana hannu.
Ku tsaya, ku tsaya, gani nan.
Kuwa.
Aisha! Gara da Allah ya sa muka ganki Aisha. Ina kika shiga Aisha?
Ina nan wallahi.
Me yasa kika daina zuwa makaranta?
An ce wai an canza miki makaranta.
Kubura, kin fara ko? A gurin wa kika ji an canza mata makaranta?
A'a, ba a canza mun makaranta ba, amma mun tashi daga wancan gidan ne.
Eh, Kubura ta faɗa mana kun tashi daga wancan gidan, amma baki faɗa mana abin da yasa kika daina zuwa makaranta ba.
Ai saboda sun tashi ne shi yasa.
Kubura, ki rufe mana baki.
Kyale ta ta faɗa mana Laraba.
Rabu da ita Aisha. Shirmenta ya yi yawa, ta cika son shiga sharo ba shanu.
Shara ba shanu ake cewa.
To ko da ma yayi ne.
Amma dai ai gaskiya ta faɗa. Mun tashi daga wannan anguwan ne.
Yanzu kin shiga wata makarantar ne?
Eh, ina wata makarantar.
Kun ji? Gashi ta faɗa da bakinta. Ta ce an canza mata makaranta, shi yasa ta daina zuwa tamu.
To amma yau baki je makarantar ba.
Wai ni?
Eh, ke mana.
Aisha.
Na je mana. An
Wannan kayan ne kayan makarantar taku?
Eh, ai mun tuntuni aka tashe mu.
A'a, tsaya. Wannan bokitin da ke kanki na menene?
Bokiti? Baba ta ce ta aike ni ɗibo mata ruwa.
Aisha, in tambaye ki, wai ma yanzu a ina kuke da zama?
Muna Bugere ne.
A'a, ina ne Bugere kuma take?
Kubura, ai ke kin ce kin san unguwar.
Ni mu kunga, ni kunga bari ku ji. To shikenan da ni dai babata tana jira na. Zan wuce gida. Sai gobe kenan muka haɗu a makaranta.
Ai gobe Asabar.
Haba.
Shikenan, ai Ai mu a makarantarmu ana karatu ran Asabar ai.
Karatu ranar Asabar, Aisha?
Karatu ranar Asabar, Aisha?
Eh, ai ana mana darasi na musamman ran Asabar.
Shi kenan mun yadda.
To sai an ku kenan ko? Babata tana jira na, ni na tafi. Sai an
Aisha tsaya.
Aisha, tsaya! Ki tsaya! Tsaya, Aisha!
An jima ku, ni na tafi.
Me yasa ta gudu?
Saboda babanta na jiranta ta ce.
Mun manta mu tambaye ta sunan makarantar da ta koma da kwatancen sabon gidansu, da mun kai mata ziyara.
Ai tunda hanyar makarantarsu kenan. Me zai hana ran Litinin mu tare ta a nan? Sai mu tambaye ta ai ko?
Eh, gaskiya ne, haka za a yi.
Labarin Aisha. Aisha, kika ce masu siyan fiye watan naki har da masu shago?
Na'am. Eh mama, duk suna da shaguna, har ma wanda ya bar min canjin sa jiya.
To yanzu dai gashi nan na saka miki jaka biyu. Yana biyan ki kuɗinki sai ki sauri ki da ki ɗauki wani ko?
To maman, Allah ya yarda.
Yawwa ya kirki.
Mama, jiya da ina dawowa daga wajen talla ko, na sake haɗuwa da Laraba da Kubura.
Na'am. Kuma?
Eh, sun taso daga makaranta. Shine sai suka tambaye ni wai me yasa ni daina zuwa makaranta.
Ke kuma me kika ce musu?
Ni kuma sai na musu ƙarya, na ce musu ai an canza min makaranta ne.
Oh!
Mama, gaskiya ni ina so in koma makaranta, saboda fa ni kaɗai ce a cikin ƙawayena wanda ba ta zuwa makaranta fa.
Na'am. Aisha, ki yi haƙuri, ke ma za ki koma. Kina ji na? Yanzu abin da nake so da ke ƙoƙari za mu yi, mu tara kuɗi a wannan tallan da kike yi, mu samu mu biya kuɗin makarantar ki sai ki koma. Kina ji na? Ni kaina abin yana damuna, yana min ciwo. In ga yara sa'o'inki duk suna tafiya makaranta ke kina talla. Amma kar ki damu, insha Allahu za ki koma.
To shikenan mama.
Yauwa, kin ga yanzu i sauri ki zo ki tafi. Kina ji na ko? Yauwa, kina ji idan kin kai masa ya biya ki. Sai ki biya ta makarantar islamiyyar ku, sai ki faɗa malamin ku cewa mako na gaba in Allah yadda kina nan zuwa makaranta. Kin ji ko?
To mama.
Yauwa.
Mama in na biya ta kasuwa in siyo mana garin masara a cikin kuɗin?
Ai ko da kin yi kyan kai. Wallahi kin gani har na ma manta. Kar ki manta dai kin ji ko? Ki biya fa ta islamiyyar.
Ba zan manta ba maman, Allah ya yarda.
Yauwa. To Allah ya ba da sa'a.
Amin mama, na tafi.
Allah ya taimaka 'yata. A da lafiya.
Amin. To mama.
To wai Aisha, babanki fa yana ina?
Ai babana ya rasu.
Allah sarki. Ya daɗe da rasuwa?
A'a, bai daɗe ba. A kashe-kashen nan da aka yi a kasuwar Kaguru aka kashe shi.
Kai kai kai. Wai dama babanki yana kasuwa nan da aka yi wannan harba-harban?
Yana ɗaya daga cikin waɗanda aka kashe.
Allah sarki, Allah gafarta masa.
Amin.
Ki ce shi yasa ba kya zuwa makaranta.
Eh, babata ba ta da kuɗin da za ta biya min ne shi yasa.
To yanzu Aisha, in kika samu damar komawa makaranta za ki koma kuwa?
Eh, to, zan iya komawa.
Ba eh to ba, za ki iya komawa?
Me zai hana in koma? Zan koma.
To shikenan, tunda kina son komawa makaranta, ina da aikin da zan saki. Kuma in har kika yi min wannan aikin, zan baiwa babanki jarin da za ta dinga juyawa mai yawan gaske. Za ta je maka ta dawo ta kasuwanci ta biya miki makaranta kuma.
Allah Alhaji.
Wallahi.
Ni kuwa zan yi duk aikin da ka sa ni. Zan yi wallahi Alhaji.
Yawwa, to Aisha aiken ki zan yi, ki kai wani abu wani wuri. Za ki iya?
Zan iya Alhaji.
To shikenan, kina zuwa kina danna wannan abun wani zai zo ya karɓi kayan da na baki. Iya aikin da zaki min kenan, kin gama aikin ki idan kika yi wannan. Kuma kina kammalawa to babanki ta zama hajiya kenan. Komai da komai za ta biya miki ba ma makaranta ba.
Alhaji zan yi. Wallahi dama na matsu in koma makaranta.
Yawwa.
Duk ƙawayena na makaranta ni kaɗai ce a ƙawa wacce ba ta zuwa makaranta. Saboda babata ba ta da kuɗin da za ta biya min.
To shikenan, in Allah ya da wannan wahala ta ƙare. Gobe in kin fito talla, ki zo ki same ni a nan. Zan baki kayan da zaki je ki kai. Sannan zan kwatanta miki gurin da zaki kai kayan ki ajiye sannan ki danna wannan ɗan maɓallin.
Kaya kuma? Na ji kamar ka ce aiki zan yi.
Aishatu manya.
Ai da aiki da saƙo duk aiki ne.
Amma Alhaji, da farko cewa
Kinga, idan ba za ki iya ba kada ki damu, kan ma ki ɓata mu lokaci. Sai in aika wani.
A'a Alhaji, ba haka ba ne. Zan je, zan yi.
To shikenan. A goben idan kin zo, zan baki kayan. Kina gamawa za mu wuce wajen baba ki tare. Muna zuwa kuma zan ƙirga kuɗi in danƙa mata ta fara kasuwancinta.
To Alhaji, shikenan ai.
Yawwa, to amma fa kar ki faɗa kowa wannan magana.
Eh. To Alhaji, har mamata?
Har ita babu taki kada ki gaya mata.
To shikenan Alhaji, ba zan faɗa wa kowa ba.
To shikenan.
Na gode.
Labarin Aisha.
Salamu alaikum.
Wa alaikumus salam.
Malam, ina yini?
Lafiya Aisha, kina lafiya?
Lafiya ƙalau.
Ya maman naki?
Lafiya ƙalau take. Ta ma ce in gaya maka makon gobe zan fara zuwa makaranta.
Ba laifi, ai dama kamata yayi a ce tunda ba kya zuwa makarantar boko, ki ci gaba da zuwa Islamiyya. Ba mako mako ba, kullum.
Ai malam, kwanan nan babata za ta zama hajiya, za ta samu kuɗi har ma ta mayar da ni makaranta.
Ashe Aisha, wa zai bata wannan maƙudan kuɗin da za ta zama hajiya a rana ɗaya?
Wani Alhaji ne da yake siyan fiya wata a wurina, kuma kullum sai ya bani kyautan kuɗi. Shi ne ya ce gobe zai aike ni in kai wani abu a wani wuri, in danna wani maɓalli za a fito a ansa. In na je na aka karɓa saƙon, shi kenan zai ba babata kuɗi, zai ba ta jali masu yawa ta fara kasuwanci. Amma fa malam ya ce kar in faɗa wa kowa, in dai har na faɗa ya ce ba zai ba ta kuɗin ba.
Aisha, zancen nan da gaske an yi haka?
A, wallahi malam da gaske nake yi.
Yanzu in kin ga wannan mutumin za ki gane shi?
A, malam zan iya gane shi mana.
To yanzu abin da nake so da ke Aisha. Wannan mutum, ina tunanin ba gaskiya a lamarin shi.
A'a.
Haka saƙon da ya ce zai baki ƙarya ne.
Ƙarya kuma.
Kafin ki tafi kasuwa gobe, ki biyo ta nan za mu je ofishin 'yan sanda su haɗa mu da mutum ɗaya mu je shagon shi.
To malam, amma fa ya ce kar in faɗa wa kowa.
Aisha.
Na'am.
Kin burge ni da kika sanar da ni wannan al'amari. Allah ya kiyaye mu.
Amin.
Wannan haɗuwa da muke yi duk mako bayan ziyarce-ziyarce da muke yi, ba haɗuwa ce ta ba da labarin nishaɗi ba, ko ɗaya. Muna haɗuwa ne don mu ilmantar da juna ta hanyar ba da labarin abin da muka koya a makaranta da kuma wuraren da muka ziyarta. Sannan muna ƙoƙarin mu gina al'ummarmu bisa tafarki madaidaici, yadda za mu kawar da ba ɗabi'ar ƙyamar juna, bambance-bambancen addini, kashe-kashe ba gaira babu dalili da dai sauransu. Bayan haka akwai wani abu muhimmi, shine muhimmatu wajen gina ƙasar nan tamu ta ci gaba da zama uwa ɗaya uba ɗaya. Yanzu a ce Aisha ba ta sanar da ni wannan al'amari ba, da tafiya za ta yi ta kai wannan saƙon makarantar da aka tura ta, wacce take kusa da babban masallacin Juma'a. Sanin kowa ne a nan abin da zai faru sai la haula wala quwwata. A nan zan dakata sai wani mako in Allah ya haɗa mu. A mako na gaba za mu baiwa duk wanda yake da wani labari da yake son ya bamu dama ya bamu. Sannan kafin mu tafi akwai kyaututtuka da za a baku. Zan miƙa ga jagoran wannan tafiya ya rarraba muku.